Fiffikensa 600. Kowane fiffike ɗaya idan ya ɗaga zai iya rufe duniyan gaba ɗaya. Wannan fiffiken guda 600 ne da Jibrilu. A Arafan ne Jibrilu ya tsaya, manzo Allah ya ga girman Jibrilu. Ka duba cikin Qur'an, ko ka duba suratul Qisas Anbiya. Amma ba wannan kisan ko zan yi ba, yanzu zan ci gaba ne da gidan tururuwan da na fara jiya da daddare, da kuma yau da safe ni ta kira nan ƙarasa ƙarasa. Ka saurara. Idan kana so ka je ka yi mugunta, mutum mugunta a gidan tururuwa, da mangariba ake zuwa. Amma na muguntan ba zan gaya ba, ko zan gaya wa wanda suke yi ne su san mun sani. Za ka gansu da wani leda a hannunsu sun saka kashi a ciki. Za su kai gidan tururuwa da albasa da zuma. Mai gida, masifa ne wannan fanka da wayan gidan tururuwa. Ba za ka taɓa dawo gida mai shi wanda ka yi wa bala'i bai sami shi ba, zai ji ba. Amma yanda ake haɗawa ba zan gaya ba. Hanyar da zan kaje Allah zai baka shi zan gaya. Gidan tururuwa ƙarfe 3 na rana yana da mustajab. Da sassafe kafin rana ya fito yana da mustajab. Da daddare yana da mustajab. Ake cewa tururuwa suna haukata mutum, suna sa wa mutum matsala kaza kaza. Idan ka shiga hanyar su ba za su barka ba. Amma in baka shiga hanyar su ba, ba abin da za su yi. Tururuwa ba abin da za su yi. Haka zalika sarkin tururuwa ba za ka kai mishi abin da ya fi so kamar siga ko kuma turare masu tsada. Shamsul Ahmad, irin su Nuru Muhammadu na Misra, Samsu Bilal da Mai Kadangare. Akwai Mai Kadangare ba wanda ake buga nan Najeriya ba, ma na asali. Akwai Bintu Sudan shi ma na asali. Akwai zaiba fari wanda bai a yi amfani da shi ba inji. Farin zaiba, mai gida, farin zaiba gidan tururuwa. Idan kana shakka shakka a sihiri gaskiya ne ko karya ne, ka gwada. Ka nema kwakwa, kwakwa ɗaiɗai nan da ake ci, ka daka shi, ya faffashe ya zamo kamar gari. Sai ka zuba zaiban a ciki ka kwaɓa su, ka kai gidan tururuwa, ka roƙi Allah. Gabar za ka tsaya ka kalli gabar ne, ka yi addu'an da za ka yi, sai ka zuba musu kaji. Kwana 3, mai gida, idan bai yi ba ka kira ni. Zaiban da ka siya ko miliyan nawa ne zan maida ma kuɗi, saboda na san kayi zai ko nawa ka ce Allah ya baka zai. Zai aiko ma wanda yake da shi ne, ko kuma ya aiko ma aikin da in kai za ka samu wannan adadi. Gidan tururuwa, mai gida, idan nace zan yi magana ba zan yi bidiyoyi da yawa. Mace in jini yana zuwa miki baya yankewa kwata-kwata, yana zuwa ne kawai baya yankewa, sai ya baki wahala. Ko kuma period ya zo yana baki wahala, ki yebo kasan gidan tururuwa kawai. Ki saka tukunya sai ki zuba ruwa, ki tafasar da kasan awa 2 ko 3, sai ki tace ruwan, ki zuba zuma ɗan kaɗan a ciki, ki ringa sha kaɗan. Duk ƙarfin jinin zai tsaya, zai wanke mahaifa. Hatta in ba a samun karuwa, in kika sha Allah zai iya baki karuwa, saboda yana wanke mahaifa, yana gyara mahaifa sosai. Mai gida, kasan gidan tururuwa, kasan gidan tururuwa da hanjin kaza, kowane kalan kaza. Hanjin kaza da kasan gidan tururuwa, ka san amfani shi? In ka kwaɓa, idan ka nema kasan gidan tururuwa ka samu, ka samu kafafuwan fakara, kafafuwan fakara, iya farcen kawai na fakara duka biyu, ka kona, ka kwaɓa da kasan gidan tururuwa kaɗan fa, ko rabin cokali. Ka nemi baƙin kwalli, baƙin kwalli, ka zuba a ciki, ka garwaya, ka yi kwalli, dan Allah ka yi kwalli kawai a idon ka ka gani. A ranar duk wanda Allah ya haɗa ka da shi za ka samu alheri a gunshi. Kasan gidan tururuwa da akwai zakara. In zakara ya riƙa, yana da wani farce yana fitowa. Wannan farcen ne za ka yanka guda biyu, ka kona, ka haɗa da ƙasan gidan tururuwa. Mai gida, ka sa ruwa ka yi wanka ka gani. Za ka yarda sai ana cewa kaza yana aiki, yana aiki. Ashe gaskiya ne.
Kaga sirrika nan nake baka yanzu technology wanda bai karatu ba zai sani. Wayansu ba su zama abubuwan nan da nake faɗa yana aiki. Technology ne, ayyuka ne, sirrinsa daban ne, takardar shi daban ne. Ba a Qur'ani yake ba, kazalika ba hadisi yake ba. Akwai rabin shi a cikin Shamsul Ma'ariful Kubra, amma akwai takardar shi musamman. Takardar sunan shi Fato Araman, ana samun shi a wannan, akwai a Misira, amma mai kyau din Indiya ne, a Indiya ake samun mai kyau. Takardan guda ɗaya kawai fefa 80 kawai na ciki, fefa 80 ne kawai a ciki. Takardan guda ɗaya kamar fefa 80 din, kaimun nashi naira miliyan 3 yanzu haka. Yanzu an siyo mana, bai zo ba, bai ƙara su ba mata, yana zuwa kala kala. A cikin ka karanta zaka ga amfanin miciji, zaka ga amfanin kunama, zaka ga amfanin kai abubuwan da halittu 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 gaba ɗaya. Ya fi kaga akwai Ummu Musa aiki wanda manyan mutane sun karanta da suna kimiyya, sai su ɗauko koyi, ba koyi yana da wani abu yellow a ciki ba da sam. Akwai wannan sirrin ayi a Umma Musa, wannan yellow abun suna mai da shi gold. Ka je ka sa injin ka auna kuma zai zama gold. Da Umma Musa ya suke yi. Ko kuma wani ya daga taburma ka kawai ya zaro kuɗi da yawa ya baka, duka tabdir ne, amma da Umma Musa ake yi. To Fato Araman, ire-iren waɗannan kamar wasan yara na ciki, akwai sirrika cikin kai. Bari idan an kawo zan doki foton sirri, foton takardar nuna muku. Wanda yake da kuɗi yana da niyya ya je ya siya. Ka zo in karantar da kai fi sabilillah. Zan karantar da kai Fato Araman fi sabilillah, don Allah fa zan karantar da kai. In ba ka ko ka ban miliyan 4 ba zan karantar da kai shi ba.